Jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna ta dakatar da shugaban mata na jam'iyyar a jihar saboda goyon bayan tsohon gwamnan jihar Nasiru El-Rufa'i kan sabon rikici da ya barke bisa ikirarin tarin bashi da ake bin jihar. Idan ba a manta ba, gwamna Uba Sani a ranar Juma'a ya koka kan ɗumbin bashi da ya gada daga magabacinsa Nasiru El-Rufa'i. Da yake jawabi a wani taro da masu ruwa da tsaki a jihar a ranar Asabar, sai ya ce gwamnatinsa ta gaji bashi dala biliyan 587 da naira biliyan 85 da kuma bashin kwangila guda 115 daga gwamnatin El-Rufa'i. Sai dai shugabar matan jam'iyyar APC a jihar da ji daɗin kalaman gwamnan ba, inda ta ce gwamnan ya yi butulci duba da cewa El-Rufa'i ne ya yi sayin daka domin tabbatar da nasararsa a lokacin zaɓe. Idan aka ce babu kuɗi a jihar, me yasa ba za ka yi murabus ba duk da ɗumbin bashin da ake bin sa? Hakan ya saya sayin daka yana ƙoƙarin tabbatar da tiketin takararka ta gwamna na jam'iyyar daga hannun Malam El-Rufa'i. Wannan lamari ne a fili na cin amana. Malam ya yi komai domin Uba Sani ya zama sanata, kuma daga baya ya zama gwamna, in ji ta. Sai dai jam'iyyar APC a wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar na jihar Ali Mai Shago da kuma Zakka Basahuwa, jam'iyyar ta dakatar da shugabar mata ne saboda zargin ɓata sunan gwamna. Wasikar na cewa kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC na yankin Badarawa Malali, bayan nazari da duba kan faifan bidiyo da aka fitar a ranar 30 ga watan Maris na 2024 ta shafukan sada zumunta Facebook, WhatsApp da TikTok, wanda ya saba wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar mu ta APC kamar yadda ya zo a sashi na 21.2. Saboda abubuwa da ke sama, wannan babban laifi ne da hukuncinsa shine dakatarwa.